Amfani. Ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce, qala Ibn Abbas: al-ma'un al-ariya, shine abin aro da mutum zai bayar wani wanda yake ba ma raguwa zai ba idan ya bayar aro din, kamar a ce guga da mutum zai ɗebi ruwa, kamar tukunya da mutum zai dafa abinci. Wasu malamai suka ce al-ma'una az-zaka, saboda yadda magana ta taho, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kaga salatihim sahun, walladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Ce wannan to alladhina hum an salatihim sahuna, alladhina hum yura'una, abinda yake na zahiri kenan, wa yamna'una al-ma'una, abinda yake kuma wato ainihin na baɗini shine zakka, wanda ba dole a ganta ba ma, to wannan ma suna hanawa. Da suna hana abin da yake na sallah, suna hana abin da yake, wato ba sa yin abin da yake na sallah yadda ya kamata. Sannan kuma suna yin yura'una nasa, suna yin abin da sai in mutane za su gani, in mutane ba su gani ba ma ba su yi sallah ba. Wa qala Abu Ubaid: al-ma'una fil jahiliyya al-ata' wal manfa'a, shine abin da za a ba wa mutum ko kuma abin da zai amfani da shi ya dawo. Wa fil Islami az-zakatu wat ta'a, shine az-zaka da duk abin da yake na biyayya ne ga Allah idan mutum ya bayar da shi. Wa qila huwa fa'ulun min al-ma'ni wa huwa al-ma'ruf, shine duk wani abu ma'ruf da mutum zai. Wa qila al-ma'un al-ma, wasu kace al-ma'un ɗin nan ruwa da mutum zai zama ya ba wa mutane da za su zo su da Allah muna buƙatar ruwa ko a dan san mana ruwa. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل معروف صدقة. Duk wani abin alkhairi da mutum yayi, duk wani abin arziki da mutum yayi, zai zame masa da ladan sadaka. Mutum ya ga wani dutse da wani zai iya tuntube da shi a hanya, ya kautar da shi, sadaka. Annabi sallallahu alaihi ya ce na ga wani a cikin aljanna yana tawar kajaminsa a cikin aljanna. Yace wannan mutumin me ne ya shiga aljanna haka, gashi na yana tawar kajami? Ai ce wani reshen bishiya ne ya karkato kan hanya, an mutane za su wuce yana kartar su, sai je ɗauko abu sai ya yanke shi, sai Allah ya karɓi wannan aiki, sai aka sa shi a aljanna. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم من رواية حذيفة. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو زيد عبد الرحمن بن محمد بن حبيب النيسابوري قال أخبرنا أبو الحسن المنصوري قال أخبرنا أبو العباس حامد بن شعيب البلخي قال حدثنا بشر بن هو بن الوليد قال أخبرنا المنكدر ابن محمد بن المنكدر قال حدثني أبي، أبي يا باني الأباري، عن جابر بن عبد الله، daga Jabir dan Abdullahi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace: kullu ma'rufin sadaqa. Wa min al-ma'rufi, to yana cikin ma'ruf din ma, an talqa akhaka biwajhin talq, shine ka hadu da abokinka ka saka masa fuska, kar ka murtike fuska, ka ganshi ka kauda kai, ka ganshi ka murtike fuska. Wa an tufriga min dalwika fi inaya akhika, in ka ɗebo ruwa, ka janyo ruwa, guga ɗaya ka zuba a naka, guga biyu ka zuba, guga na uku zuba a cikin bahon ɗan uwanka. Nan duk gaba ɗaya ba yana nufin wato wannan kawai ba, misali ne ake bayarwa. Kaga yanzu ai kai ka da wata gilma wani bai ma iya jan ruwa a guga ba, a rijiya ba, ballantana ce ya ce ya zan ɗabbaka wannan ni da ban san ma yadda ake jan ruwa a rijiya ba. To ana nufin cewa duk wata hanya da ka samu dama da kake amfana da ita, to irin wannan hanyar ka yi amfani da ita ka amfanar da wani. Kai kana iya ka janyo ruwa a rijiya, to yi amfani da wannan damar da Allah ya baka ka taimaka wanda yake shi ba zai iya janyowa ba. To duk abubuwa na rayuwa kuma suna iya shiga cikin wannan. هذا حديث حسن. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا القاسم بن عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على كل مسلم صدقة. Kowane musulmi akwai sadaka a kansa da ya kamata ce kullum ya ba da ita. Qalu ya Rasulullah, ara'aita in lam yajid? Ya ma'aikin Allah, to in bai samu abin da zai ba da sadaka ba fa? Qala ya'malu bi yadayhi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq. Ce sai ya aiki da hannunsa mana abin da zai amfanar da karan kansa, ya sami kuma abin da zai sadaka da shi. Ya amfanar da kansa sadaka ne, sannan kuma ya amfani da hannun nasa ma ya amfanar da wani, shi ma sadaka ne. Qalu ara'aita in lam yastati aw lam yaf'al? Ya Rasulullah, to in ba zai iya ba ko bai sami damar yin haka din ba fa? Qala yu'inu dhal hajati al malhuf. Yace taimakawa wanda yake mai tsananin buƙata. Al malhuf al muttar, mai buƙata wanda take buƙatar ta kamo shi sosai, to ka taimaka masa. Taimakawa yana iya wani abu za ka yi masa, ka taimaka masa. Ya kasa hawa wato ainihin wani guri, ka taimaka masa ya hau. Ya zo da abin hawansa ne fada wani waje ya makale, to ka taimaka masa ya fito daga cikin wannan abin. Ya rami ne ko wani abu, motarsa ce ta mutu, ana buƙatar sai an ɗan danna ta ta tashi, ka taimaka masa wannan motar ta tashi. Wato yana daga cikin irin wannan zal hajal malhuf shine musamman a wuraren taron mutane, a ce ka zo ko da layin banɗaki ake yi, to kai dai ba a matsa kake ba, sai ga wani ya zo, ai baya boyuwa ko? Hey, to irin wannan ka zal hajal malhuf kenan, tana ganin sa yana ta tsalle tsalle, yana matse matse, to irin wannan a daga masa kafa ya wuce je biya bukatarsa, domin dal hajal malhuf ne, yana cikin tsananin buƙata. Ko a layin asibiti ne, kai ka je ne dan zazzaɓi ne yake damun ka, kana so ka ga likita, sai ga wani an kawo shi yana ta numfarfashi yana fama, ya ce to ai ga layi nan, to ku da kuke kan layin ku ba da dama, wannan zalhajal malhuf ne, ku ba da dama ku ce a wuce da shi ya je ya likita ya gan shi. Wannan duk tarbiyya ne ta addinin musulunci. Yu'inu dhal haja al malhuf. Qalu ara'aita in lam yaf'al? Ce idan bai samu yadda zai yi ba fa? Qalu ya'muru bil ma'ruf aw bil khair. Ce sai umarni da ayi mutum yayi alkhairi, kai umarci mutum yayi abin da yake na alkhairi. Qalu ara'aita in lam yaf'al? Ce idan bai samu ba fa? Qala yumsiku 'ani sharri fa inna lahu sadaqa. Zai kame kada yi, in ya san abin da zai faɗa ba alkhairi ba ne, to ya kame ya shiru, ko da ta yunkura masa ciki ya shiru, to ya ba sai a bashi ladan sadaka. Kamewa ga barin abin da yake na sharri a magana, kamewa abin da yake na sharri a tafiya ko a zaune ko a hannu da hannu ko da biro ko da takarda. Don abin da idan mutum ya yi zai zame masa sharri a kansa, sharri ga al'ummarsa, sharri ga yankinsa, to in ya ƙi yadda ya ƙi sa hannu ya kame, to Allah zai ta bashi ladan sadaka. Wannan in ya gwargwadon irin kame sharrin, gwargwadon girman sharrin da ka kame, gwargwadon ladan ka. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن آدم، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي أسامة، كلاهما عن شعبة. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا المهدي بن ميمون قال حدثنا واصل مولى أبي عيينة عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي أسود الدؤلي. Sai daga Abi Aswad ad-Du'ali. Wannan yana daga cikin manyan sahabban Aliyu bin Abi Talib, ɗaliban Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. Malami ne, malamin larabci, malamin fiqh, malamin mawakin larabci ne. Yana da waƙoƙi na larabci da yawa. Kuma littattafan tarihi da yawa suna nuna cewa shine wanda farkon ya fara sa ka'idan larabci na Da Laraba suna maganar su ne ai ba wata ka'ida ko? Su kawai a maganar su, salikan su tana sa su sa fa'il marfu, maf'ulun bihi mansub. Amma ba wata ka'ida da aka ajiye musu cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kamar yadda kake Hausa, kafin ka yi Hausa sai da ka karanta ka'idodi. Da mutane da yawa da suke magana Hausa ba su san da Hausa ba su san wasu ka'idodin ta. Kawai za su ji haka suke magana, su ce wannan ƙofa ce in a Kano ne, in a wani gari sai ƙofa ne. To a Zaria kenan. To ga wannan haka salika, haka su ma Larabawa suke. To amma kasancewar mutane da yawa waɗanda suke ba asalin Larabawa ba sun shigo cikin addinin Musulunci, to suna buƙatar kenan, akwai buƙatar yanzu a sa dokoki da ƙa'idodi, saboda yanzu shi Larabci koya aka dan samu canji, to sai ma'ana ta canja. An ce asalin ma lokacin da aka zo ma shi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ba da umarnin a yi ka'idodin, shine an zo ne ma ana janaza, ana binne wani mutum, sai ga wani ya zo sai yake tambaya, tunda shi bai san waye mutu ba, sai ya ce manal mutawaffi? Sai wani ya ce masa Allah. Sai hankalin sai tashi, kuma daidai ne. Ce manal mutawaffi? Yace Allah. Su ce ya za ce masa manal mutawaffi kuma ka ce Allah? Sai aka ce masa aya kai abin da yake kana tambayar wanda ya mutu ne, wanda ya mutu kuma maf'ulun bihi ne, saboda sai ka ce manil mutawaffa, wane ne ya mutu, aikin wafati ya afka a kansa, shine sai a gaya maka wane ne ya mutu. Amma da ka zo ka ce waye aikin, ismul fa'il, manil mutawaffi, Allah. Haka Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa. Daga ya ce to sai Ali bin Abi ce unhu hadha an-nahw ya Abal Aswad, ya ce gaje ka rubuta kaidodi bisa wannan, ce akwai ismul fa'il, akwai ismul maf'ul, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To daga nan sai aka sami wannan. Kuma suka ce wannan digwa-digwan ma shine asalin wanda yawa Alqur'ani, dige-dige da ake da shi, fa da qafun da ghainun da dadun, da shi yayi wa Alqur'ani. To daga yayi wa addinin Musulunci khidma. Amma wani lokaci a unguwarsu a Basra, wani inda gidansa yake, sai da daddare kawai ta jin jifa, mutane su ta jifansa gidansa ba, su ta jifan gidansa. Kuma da safe ya fito ya ce wane ne yake suke min jifan nan? A ce ai ba sani ba, ba wanda ya sani. Bayan su suke yi, wasu daga cikin makota ne. Wai ka gane cewa in di yadda kake ba za ka wuce jifan mutane. Kaga hidiman da yawa addini ba. Amma a unguwarsu gashi jifan gidansa ake. Wata rana ya zo ya ce mutane, wai wa yake yin jifan nan ne da daddare? Sai wasu suka ce ai tun da dai ba a san wanda suke jifan nan ba, muna ganin Allah ne yake jifan ka saboda laifuka. Jifan nan daga Allah yake, saboda dai gashi kai kana jin jifan, mu ko ba mu taba jifa ko ba mu taba ganin wanda yake maka jifan nan ba. Sai ce a ba Allah ne yake jifa na ba. Ce ya ka sani ba Allah ne yake jifa na ba, jifan ka ba? Yace saboda wani jifan yana samu na, wani baya samu na. In Allah ne yake jifa ba zai taba kauce min ba. Allah ya ce bal nakdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah bai jefe ka kuma ka kauce. Inda ka kauce ɗin nan ne inda jifan ba zai sauka. Yace ta nan na gane ba Allah ne yake jifa na ba, dan inda Allah ne yake jifa na ba yadda za ya wani ya same ni wani ya kauce mu. Jifa Allah baya kauce wanda aka nufa ko? Abu Aswad ad-Du'ali kenan. Ana bi Zar qala qalu ya Rasulullah dhahaba ahlu ad-duthur bil ujuri. Ce ya Rasulullah, masu kuɗi fa sun tattare taskokin lada sun tafi da shi. Yusalluna kama nusalli, tare muke sahu da su a sallah misalla, wa yasumuna kama nasumu, haka nan in azumi ya zo tare muke yi da su, wa yatasaddaquna bi fuduli amwal, wasu ma suna ƙara ma Litinin da Alhamis ko? Amma ana gaya masu kuɗi cewa wato in Allah ya baka kuɗi ba sai ka yi al'azumin Litinin da Alhamis ba. Ka ciyar da mutane. Yanzu akwai wani wanda ana zuwa a ci abinci a wajensa, inda yake ana kawo abinci da rana a ci abinci, mutane kuma suna zuwa su ci abinci. Amma ran Litinin cewa azumi, alhaji azumi yake.
Wannan azumin nasa gwara babu shi da shi. Saboda mutane suna zuwa su ci abinci, kai kuma sai ka azumi ka haramta wa mutane abinci. In za ka yi azumi, to a kawo abincin, wanda baya azumi ya zo ya ci. Ba cewa yau Litinin ba za a kawo abinci, alhaji azumi yake yi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, duk si wannan kuma sannan sai su zo kuma suna ba da sadaka da dukiyar da Allah ya ba su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? Kuma kuna jin Allah bai sanya muku abin da za ku ringa ba da sadaka da shi ba ne ba? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, duk tasbihin da kuka yi kuka ce subhanallah, sadaka ne. Wa bi kulli tahmidatin sadaqa, in kuka ce alhamdulillah, sadaka ne. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, da ɗayan kuma in je wa iyalin sai biya bukatarsa, shi ma ladan sadaka za a bashi. Qalu ya Rasulullah, sai ka ya ma'aikin Allah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fihi ajr? Yadda ɗayan mai je biya bukatarsa, sannan kuma abin nan bugu da ƙari 10 da 20, a kuma bashi lada. Qala ala ara'aytum law wada'aha fil haram? Ce to ya kuke gani da ta harme je hanya haram je biya buƙatar tasa fa, akana alaihi fiha wisrun? Za a bashi alhaki? Za a bashi alhaki. Fa kadhalika idza wada'aha fil halal kana lahu fiha ajrun. To haka nan idan ya biyar da buƙatar tasa, ya biya ta ta hanyar aikin, wato ta hanyar halal, Allah ta'ala zai bashi lada. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن عبد الله بن محمد بن أسماء الضبعي عن مهد بن ميمون بإسناده، وقال: إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، فضل لا إله إلا الله، وأمر بالمعروف صدقة، yin umarni da kyakkyawan aiki sadaka, wa nahyun 'anil an munkarin sadaqa, yin hani ga abin da yake munkari shi ma sadaka ne. Don in an ga wani munkari, a yi hani ga barinsa sadaka ne. Kamar yanzu abin da ya faru, yana da kyau don abin da yake munkari, akwai munkari wanda zai zama munkari ne zai taƙaita a kanka, wannan munkari ne mai sauƙi. Akwai munkarin da zai bayi zuwa ga waninka, mana za ka aikata munkari a karan kanka, kai kaɗai ne, munkari ne. Akwai abin da kuma in kai shi zai cutar da wani, to ai wannan babban munkari ne, saboda haka cutar da wani, kamar abin da ya shafi sallah, ka kautar da mutum abin nan ɗinsa, tunaninsa daga kan sallah. Wannan waya ɗin ta zame mana fitina, bayan abubuwa da ake amfani da ita wajen wato ɓata tarbiyya, da kuma sau da yawa tana ɗaukan hankalin mutane a cikin masallaci. Kuma abu ne da an daɗe ana ta magana. Da can kaga har an ƙara ba a cikin istawu ko da lima ya ce istawu wa'tadilu, sai ce kuma me, a gasha waya. Ya an ƙara cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bana, saboda abin da ya zama ruwan dare a cikin masallatai. To dole kuma wani lokacin, saboda yadda ta zama wani yanki na rayuwa da kuma ɗan adamtaka, wani lokacin mutum zai to da ita daga wani waje ya taho. Wasu da yawa ba su zuwa ma da wayansu masallaci saboda gudun abin da zai je. Saboda ko ka sa ta a silent, in ta yi motsi sai ta motsa zuciyanka. Kuma wani kafin ya zikiri ma sai ya duba me wannan motsin ko. To ta zama fitina. Wani daga wani waje ne zai zo masallaci, kuma ya to yana sauri ya zo ya riski sallah, so ya manta cewa bai sa ta cikin yadda ba za ta damu mutane. To amma abin da aka faɗa shine ya halatta kana irin wannan ta same ka, wayanka tana ƙara, saboda kamar yadda aka faɗa ba abu ne da zai taƙaita a kanka ba. Ya halatta ka ɗauko wayanka ka kashe ta. Waɗannan a'malul yasira ne waɗanda ba za su ɓata maka sallarka ba. Kana ceton sallarka ne da sallar wasu. Kai ko da a ɗan wani waje take da ba a jikinka ba, kana iya ka yi gaba ka ɗauke ta ka kashe ka dawo da baya, saboda ceton wannan sallar. Saboda in dai tana yi, kaga zaka kautar da mutane. Barnar da zaka yi wa mutane in wannan abin da kai ma barna ne, bai kai barnar da zaka yi in ka barta tana ta yi ba ko. Saboda ka yana da kyau za a iya ɗaukowa a kashe. Abin da kawai aka hana, sau da yawa za ka gani wasu sun ɗauko za su kashe wayan, sai sun duba sun ga wa yake kira. Da yan ka kalli wa yake kira, ya danganta da wa yake kira ɗin nan.
Wani daga gida ne aka kira. To kaga sai ka fara tunani gas ne ya kare ko kuma to kaga ka shiga wani abu daban. Amma ka ɗauko ka kashe ta ba tare da ka ga waye ba. Wannan zai fi maka ci gaba da zama a cikin sallaka maimakon ka kalla. Kuma mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye ɗin saboda kar ya zama ya shiga haƙƙin wasu. Na'am.
Wajen ɗaukowar ko da mutum ya shiga wani na cikin sallah ba, sallar ta ɓaci ko sun
Ko ya shiga wannan, ai abin da ake cewa rukuni na sallah, to tafiya da kake a cikin sallah take, ko mika hannu da za ka yi ka ɗauko wani abu, ai duk baya cikin abin nan ɗin sallah. Shine al'amalu yasira. Bari ka ji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah yana ɗauke da Umama, ya riƙe ta, in zai ruku ya ajiye ta, in ya dago ya ɗauko ta, sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita kadai maslahar ta ita kadai, to ina ga maslaha al'umma da yawa kuma ko? Idan ta kama haka, ai da abin da kake so shine ya zama ka ta toshe wannan barnan. To akan wannan kuma sai zama dama akwai shedan a cikin wannan abin, akwai shedan. Yanzu ƙarfe 4 ko ƙarfe 4 saura minti 5 ka buga wa musulmi waya bai daga ba, ka sake bugawa bai daga ba, in dai kai sai dai in wani can shi ma daga wani guri ne wanda ba sallah yake ba ko kuma gurin su ba, amma in dai daga nan ne ya kamata tunaninka ya baka cewa to wannan mutum yana cikin sallah. Kuma ya zama lokacin sallah din ma kai tun farko ma kaka buga masa, ce in zaka buga waya ka duba a yanzu lokacin suna sallah ke kafin ka buga. To amma sau da yawa mutum za gani yana zaune bai tuna i buga maka waya ba, shedan da zai tuna masa sai lokacin sallah. Sai ka zauna awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, wayanka tana kusa da kai tana aji, amma kana tada sallah ka saka, sai kuma wani shi kuma a can lokacin da aka gaya musu cewa ya bugo maka waya kenan. Kuma in dai an bugo wayan nan sai kaga ta ɗauki hankalin mutane. Saboda haka kowa zai buga waya bai yi ƙoƙari ya duba cewa wani lokaci ne ake ciki. Sannan in ka buga waya sau ɗaya akwai buƙatar ka dan ba da lokaci. Ta yi wa wannan kai ka kwatanta abin a kanka. Idan kana cin abinci aka bugo maka waya, za ka ɗaga? Kana ban ɗaki aka bugo maka waya, za ka ɗaga? Kana cikin iyalinka, kana zaune da iyalinka aka bugo maka waya, ba kowace za ka ɗaga. To me yasa kai kana da wasu yanayi da ba za ka ɗaga waya ba in an kirawo ka, ba za ka ɗauka cewa sauran mutane su ma suna da wannan ba? In ka buga ba ɗauka ba, sai ka abin nan, ka dan ba watakil wani abin yake, watakil kaza kaza ne, watakil kaza, sannan sai ka sake buga. Amma ka bugo ta tsinki, ka sake bugowa ta din, kuma lokacin baka kalli lokacin sallah ba. To kaga akwai shedanci a cikin wannan abin ke.
Sai a samu lokaci huɗu ba sai a yi mana bayani ya ma hukuncin waya yake. Allah ya bada lada.
To ga malam ya ji ka. قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن معمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي كل سلامة من الناس عليه صدقة. Duk wata gaba da take jikin mutum ya kamata yi ba da sadaka. A ka'idan nassi na Alkur'ani ko na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya zo yana ya zo da sigar wajabci, to yana zama wajibi. Kamar shi ɗaya daga cikin siga ɗin alaihi, alaihi wa ala nas wa ala walillahi ala nasi hajjul bait. To wannan ina da ɗaya daga cikin siga ta wajibci, har sai an samu wani abu da yake kautar da wannan nassin daga wajibci. Kamar yanzu wannan zai ce wajibi kowa ya fitarwa da kowace gabarsa sadaka a kullun rana. To amma sai a ce wannan sigar wajibci ce, abin da yake maye gurbinta ya nuna cewa ba wajibi ba ne. Wani in aka kawo wajibin abu, to wajibi ne zai iya maye gurbinsa. Ba za a kawo a ce kai wajibi kuma a ce in kai nafila kuma ya maye gurbin nafila da.
In aka ce ga wannan abin ka yi, sai aka kawo wani abu aka ce in baka sami wannan ba ka yi wannan, to zai zama ya zama wannan din kuma nafila ne, to wancan ma yana nuna ba wajibi ba ne. Kullu yawmin tatlu alaihi ash-shams, qala ya'dilu bayna ithnayn sadaqa. In ya daidaita tsakanin wasu mutane guda biyu, ya ba da sadaka, za a ba shi ladan sadaka. Wa yu'inu ar-rajula fi dabbatihi, ya taimakawa mutum akan abin hawansa. Wa yahmiluhu alaiha, ko ya kama shi ya dora shi akan ta, kan abin hawan, kamar raƙumi ko doki a wancan lokacin. Aw yarfa'u lahu anha alaiha mata'ahu, ko ya ɗauki kama masa shi kama kama, ko shi kada ya ɗauki kayan ya dora masa akan dabbarsa, sadaqa, za a ba shi ladan sadaka. Wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, kyakkyawar kalma da mutum zai faɗa sadaka ne. Wa kullu khatwatin yamshiha ila salati sadaqa, mutum yayi tako zuwa masallaci shi ma sadaka ne. Wa yumitu al-adha 'ani tariqi sadaqa, ya kawar da wani abin da zai cutar da mutane shi ma sadaka ne. To an ba da misali da dutse, to ba kawai ya kama dutse ba, ta yi wa wata hanya kana da dama za ka iya siyan tifan ƙasa a cike ta, ramuka ya yi yawa, mutane su zo su wuce su ji daɗi, maimakon da suna faɗa rami gwagwagwagwagwag, sai ka zo kana da daman da za ka gyara wannan gurin, ko rami ɗaya ne ko biyu. In baka da daman gaba ɗayan hanya, a ce wannan ramin ya yi zurfi da yawa, duk wanda ya faɗa da abin hawansa yana jin akwai wahala, zai ji ba daɗi, zai iya lalata abin hawan mutane. Sai ka je ka samo ƙasa mangala ɗaya ko mangala biyu ka cike wajen aka dandabe, sadaka. Duk wanda ya wuce ji daɗi, Allah zai baka lada. Haka nan a ce ga wani guri ruwa yana bi yana lalata, ka zo kai kwata aka gyara wurin, ruwan yana iya ce. Ga wata gada ta bule ko ta ruguje ko ta, ka zo ka gyara yadda mutane za su dinga takawa suna, duk wannan Allah ta'ala zai baka ladan sadaka. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسحاق من shi sa wancan hadisin kaga wata riwayan ta zo cewa waɗannan da sabon da suka je suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama masu kuɗi sun tafi da lada. Manzo Allah sun ce to ai kuma gashi na abin da za ku rinka ku yi ta tasbihi man, subhanallah, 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 a ce kowanne ma naira 1000 ne. Eh, subhanallah, subhan, kaga rana kai 100, kai alhamdulillah 100, kai kaza, kaga ka samu da yawa ko. To sai suka je kam suka kama gadan gadan suna yi. Sai su ma masu kuɗin suka gani, ta ya muka gan ku yanzu subhanallahi da yawa ne, kuna ta alhamdulillah da sai shi, ai kun ji yanda muka je muka samu manzo Allah sallallahu alaihi muka kai koken mu, kuma ga abin da Allah sallallahu alaihi ya ba mu. A sai ba ku su kuɗi suka ce a to mu ma wannan subhanallah, subhanallah, subhanallah. To sai suka sake koma wajen manzo Allah suka ce ya rasulullah, kaga su ma waɗannan abin da ka ba mu din sun kama suna yi, kuma daman bai ce musu iyaku ba ne ba, dan na al'umma ne, su kuma suna cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kenan in Allah ya baka dukiya, Allah ya baka fadlullah, falalan ubangiji. Ka duba da waɗannan abubuwa na sadakoki da aka faɗa, abubuwa ga sunan burjik, wannan misalai ne ‘yan kaɗan daga cikin misalan abin da za ka iya da dukiyarka ka ringa samun ladan sadaka. Wa akhrajahu Muslim an Muhammad bin Rafi' kilahuma an Abd ar-Razzaq. Qawluhu aw yarfa'u lahu 'alayha mata'ahu ay yahmiluhu, ya ɗauka masa abinsa, ko da ma wato ya ɗaukan masa kayan nasa akan abin hawansa, ba ya dora ya kama masa ya dora masa akan abin hawansa ba, a shi yana da abin hawa da zai ɗaukan kayansa ya kai masa gurin da yake so. Je ga wannan wuri ɗaya za mu je, amma ga shi ba inda ma zan ɗauke shi a mashin ɗina, amma ga kayan na riƙe riƙe yana ɗauke da shi. Ce to malama na kawo kayan in ɗora maka akan abin hawa na, in ya so na miƙa maka da shi gida. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو الربيع قال حدثنا أبو الحميد بن الحسن الهلالي قال حدثنا محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة وكل ما أنفق الرجل على نفسه وأهله. Kai duk abin da ma mutum ya ciyar da a karan kansa, ya ciyar da kansa, wa ahlihi, da abin da ya ciyar da iyalansa, kutiba lahu bihi sadaqa, to za a rubuta musu sadaka. Shi sa kace inda an zo maganar ladan sadaka, to.
Da wanda suke masu aure da marasa aure ba gami. Kaga kai kullun zaka yi sadaka iyalanka, shi ko wancan sadakan kansa kawai yake yi wa sadaka ko, sai in ya samu a gefe yana yi wa wasu, shi ma sai a rubuta masa lada ko. Wa ma waqa bihi ar-rajulu irdahu kutiba lahu biha sadaqa. Kai abin da ma mutum yayi amfani da shi na dukiyansa ya kare mutuncinsa, shi ma wannan abin sadaka ne. Ana in abin da ka ɗauka ka bayar don ka kare mutuncinka, ta yi yiwuwa ka game da wasu wanda su za su yi su ci maka mutunci, ko jami'an tsaro ko wasu hukuma ko wani abu, wanda in ka san baka ba su abin nan ba za ka sami za su yi su ci mutuncin mutum. To don ya kare mutuncinsa ya ɗauko wani abu ya bayar, dole ne aka yi masa wannan, za a rubuta masa sadaka. Kai ko wani ne ma aka ce wanda aka san shi cewa mutum ne mai tsinin harshe da kaifin harshe, da in ka zo baka bayar ba, to kafin ka fita ya ringa magana wanda sai ya ciwa mutum mutunci, sai ya kaskantar da mutum saboda bakinsa, da ka dan ɗauko wani abu ka kare mutuncin ka ka bashi kai gaba. Shine abin da kake tambaya ran nan ko. Qultu ma ya'ni ma waqa bihi, ace me ake nufi da abin da ya kare kansa mutuncinsa da shi? Qala ma a'ta sha'ira, abin da ya ba wani mawaki da ya zo yana waƙa zai iya ci masa mutunci in bai bashi ba, to sai dan ɗauki wani abu ya bashi. Wa dhal lisanil muttaqa, da wani mai kaifin harshen da ake jin tsoron maganan sa in yayi zai ci mutuncin mutum. Wa ma anfaqa al mu'minu min nafaqatin, babin duk wani abu da mumini ya ciyar daga wani abin ciyarwa, fa ala Allahi khalafuha daminan, Allah madaukakin sarki shine zai mai masa gurbin wannan abin da ya ciyar, Allah ya ɗauki lamunin haka. Illa ma kana min nafaqatin fi bunyanin, sai dai abin da mutum ya je ciyar wato ainihin a gine-ginensa. To shi ma wannan abin da ake nufi gine-ginen da suke ba bai da alaka da kare mutuncinsa. Ai akwai abin da kare mutunci ne ko za ka yi, don yana cin kare mutunci, ai an ce abin da ka kare mutuncinka da shi, shi ma yana cikin sadaka. Amma in ya wuce gona da iri kuma, to kaga wannan ba ce maka laifi ba ne, ba laifi ba ne mutum ya gina gida, katon gida, wuri-wuri da sauransu, eh, inda ya sami dama. Ah, to kai a matsayinka na musulmi, me wani gida ne babba a wajenka? Ai ba wani gida da yake babba a wajenka, saboda kai da kake ta aiki ina kake so ka tafi ne? Me sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Kaga kai da gidanka aljanna ya fi sama da ƙasa. Akwai wani gida da zai maka girma a duniya? Ba gidan da zai ma girma. Inda Allah ya baka dama kai ba dama. Aw fi ma'siyatin lillahi azza wa jal, ko abin da ya je ciyar da shi akan abin da ke saban Allah ne. Qawluhu ma ya'ni yaqulu al-hilal li Muhammad bin al-Munkadir. Qala akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi qala akhbarana Abu Mansur Muhammad بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجوي قال حدثنا جعفر بن عون وأبو نعيم عن سلمة بن وردان قال سمعت أنسا يقول ناجي أنس بن مالك رضي الله عنه yana cewa sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam zatan waye je halarci wata janaza. Qala Umar ana, Umar ya ce ni. Qala wajaba laka, wajabat laka, wajabat laka. Qala Abu Nu'aym thalathan, Abu Nu'aym ya ce hasa uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat laka, wajabat laka, wajabat laka, ai ta wajaba a gare ka, ta wajaba a gare ka. هذا الحديث أخرجه مسلم من رواية أبي هريرة وقال قال أبو بكر أنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. Ba wanda zai yi wannan a rana ba ce sai wannan ya sa ya shiga aljanna. Wa yarwa ana bi Umama an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi hadha wa qala fa qala Abu Bakar ana. Sai zama wato riwaya biyu ne, abin ya faru, qadiyan ta faru sau biyu ne. Wasu ka ce qadiyan ɗaya ce ta faru, amma Abubakar ya ce eh, shi ma Umar ya ce ni, ya ce ni, shi ma ya ce ni. Wasu kuma suka ce a qadiyan biyu ce, wani lokaci an yi ta Abubakar Siddiq ya ce ni, wani lokaci kuma aka yi ta Umar al-Faruq shi ma ya ce ni. وقال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو الأسود قال حدثنا ابن لهيعة قال حدث عن زبان بن فائد عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم: من كان صائما وعاد مريضا. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya waye gari yana mai azumi, wa'ada maridan, ya je ziyarci, ya dubiya duba mara lafiya, wa shahida jinazatan, ya je kuma halarci janaza, gufira lahu, an gafarta masa, illa an yuhditha min ba'dihi, sai dai in ya sake yin wani abu kuma bayan wannan. Ana abin da ya baya an gafarta masa, sai dai kuma in ya sake yin wani kuma shine za a iya kama shi da laifin wannan abin da ya sake. Zabban bin Fa'id da'if, ce sai Zabban bin Fa'id da'if, kuma shi ma Ibn Lahi'a dama mun an sha magana akan sa, Qadi al-Misri, malaman hadisi sun yi magana akan cewa daga baya ya zama sayyi'ul hibs, haddansa ba ta tsayawa akan haka, kuma wannan malamai ba su karɓi hadisin da ya kawo ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.